Tabbas bama-bamai na da haɗarin gaske, idan aka harba su sukan tarwatsa mutane ne kai tsaye, sai dai wasu na tsira, musamman waɗanda ke ɗan nesa da gurin da harin ya sauka. Duba da hakan sai aka sauya dabara a yaƙe-yaƙen duniya. Shugabanni da jagoran ƙungiyoyin 'yan bindiga sun gano sabon makami, wato yunwa. Haɗarinta ya fi na bam ko harshashin bindiga, domin ita kan mai uwa da wabi take idan babu abinci, babu babba babu yaro. Shi yasa ake amfani da ita a Gaza da Sudan. Yunwa na ta kashe mutane a waɗannan wurare, amma shin ko menene dalili? To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Ƙungiyar Houthis da ƙasar Isra'ila sun dawo musayar wuta tsakanin su. A wannan karon Houthis ta yi amfani da makamin da Isra'ila ba ta taɓa ganin irinsa ba. Kazalika za ku ji cewa ƙasar Rasha ta yi wa Ukraine aman wuta a ranar da suke bikin tunawa da samun 'yanci. Duk da ganawar da aka yi a Alaska, har yanzu babu wani alamu na cimma matsaya. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa akalla mutane miliyan 673 ne suka fuskanci yunwa a shekarar 2024, sama da kaso 8 na yawan al'ummar duniya baki ɗaya. Yanzu kuma wannan adadi na sauyawa yayin da yaƙe-yaƙe ke ƙara tsananta al'amarin. Dokokin duniya sun haramta amfani da abinci a matsayin makami, sai dai abin da muke shaidawa a yaƙe-yaƙen yau saɓanin waɗannan dokoki ne. Soji na tara hanya, hana abinci kaiwa ga mabukata, tarwatsa ma'ajiyar abinci, wanda sakamakonsa shine azabtar da fararen hula da yunwa, ba wai bisa rashin sani ba, a'a, da gangan. Hakan yasa ƙungiyoyin agaji ke ƙara ɗaga murya game da amfani da yunwa a matsayin makamin yaƙi. Wannan shiryayyen al'amari ne. Mu ɗauki Gaza a matsayin misali. A shekarar 2025 kalmar yunwa ta zama abokiyar tafiyar zirin Gaza, wanda shine karo na farko a tarihinsu. A yanzu haka mutane sama da miliyan 1 ne yunwa ta yawa ƙawanya. A sakamakon wannan suna ta ramiya saboda rashin abin da zai gina musu jiki, musamman ma yara ƙanana.
مريم صابها.
Maryam ta fara nuna alamun rashin ginuwar jiki ne tun muna Rafa. A wannan lokaci yunwar ba ta yi tsanani ba kamar yanzu. Saboda tsabar yunwar da muke fuskanta a yanzu duk ta bi ta rame. Nauyinta ya kasa matuka zuwa kilogiram 9 kacal. Abin da muke fuskanta a yanzu ya fi wanda muka fuskanta a kudanci sosai. Yanayinta bai yi muni haka ba a baya.
Wannan ba wai rashin abinci bane na bilhaƙi da gaskiya, yaƙi ne ya janyo ta. An ƙona gonaki, an rusa musu ababen more rayuwa, ga iyaka da aka yi na shigar da kayan agaji cikin zirin. Duk hakan su suka haɗu suka samar da yunwa mai girman gaske. Ma'aikatan agaji a yau sun fassara Gaza a matsayin ma'aikatar ƙera yunwa.
It is a famine in 2020.
Yunwa ce ta shekarar 2025, yunwar ƙarni ta 21 da jirage marasa matuƙa da makamai na zamani suka haifar. Yunwa ce da a fili wasu daga cikin shugabannin Isra'ila suke tallata a matsayin makamin yaƙi. Yunwa ce da ke faruwa akan idanunmu. Kowa na da kaso a cikin wannan. Yunwar Gaza yunwa ce ta duniya, amma shin me kuka yi a kai? Yunwar da wata rana sai ta farauce mu dukkanmu.
It is a famine that asks, "But what did you do?" A famine that will and must haunt us all.
Sai dai idan yunwa a Gaza ita duniya ke kallo a matsayin makurar yunwa, to nafila ce akan wadda mutane ke fuskanta a Sudan, domin su kamar matattun mutane ne a tsaye, ta tura suka ce a dead man walking. Tun bayan barkewar yaƙi tsakanin shugabannin su biyu, shugaban ƙungiyar RSF da shugaban hukumar sojin ƙasar, a shekarar 2023, miliyoyin 'yan ƙasar ne suka rasa abincin ci, wanda hakan ya kai wasu ga cin laka da ganyen mangwaro. Duka ɓangaren biyu na abokan faɗan sukan tara hanyar shigar da kayan agaji ko kuma su sace kayan abincin tun kafin ma a shigar da su. Suna amfani da yunwa wajen galabaitar da abokan dabi tare da musguna fararen hula. Hatta su kansu ma'aikatan agaji ba su tsira ba, suna fuskantar har-har a wasu lokutan. An lalata duka hanyoyin da ake bi wajen shigar da kayan agaji cikin Sudan da gangan, yayin da miliyoyin mutane ke fuskantar yunwa mafi tsanani a duniya. Amma shin me yasa Sudan ta yi daban da Gaza? Girman wannan yunwa ya wuce misali. Ma'aikatan agaji da jin kai sun gargaɗi cewa idan har ba a ɗauki mataki ba, to fa abin zai zama annoba. Sai dai wannan annoba annoba ce da za a iya dakatarwa, ba kamar girgizar ƙasa ba ko ambaliyar ruwa. 'Yan adam ne suka ƙirƙire ta da gangan. Akwai abinci, akwai kayan agaji, kawai dai kaiwa ga mabukata ne ya zama matsala. Amma duk da haka shugabannin duniya sun zaɓi mayar da hakan kamar ba komai ba. Suna la'akari da cewa ai yunwa ta ragu a duniya. Amma kuma a Gaza da Sudan da sauran wuraren da ake yaƙe-yaƙe tana ci gaba da yi wa mutane ɗauki ɗaiɗai, babu babba babu yaro. Dalili, 'yan wasa a yaƙe-yaƙen suna ganin cewa yunwa ta fi aiki sama da bakin bindiga ko bama-bamai. Amma shin ya dace masu kiran kawunan su da mafi ƙarfi kuma shugabannin duniya su zira ido suna kallo, ko kuma dama kawai suna ɗaukar mataki ne akan abin da ya dace da muradansu? Allah ya kyauta.
Yanzu kuma bara mu duba tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Houthis. Ɓangaren biyu sun fara musayar wuta ɗan tsakanin nan. Ƙungiyar ta Yaman ta waye gari da sabon makami, inda suka shiga tunanin shin ina ne ya dace su harba ko kuma su yi gwajin waɗannan rokoki nasu. Nan ne Isra'ila ta faɗo musu a rai. A ƙarshe suka yanke shawara aikawa da waɗannan rokoki zuwa Isra'ila, kuma mafi mahimmanci shine rokokin da suka yi amfani da su. Ana ce da su cluster bombs, kai ɗaya amma kuma kafa dubu. Guda ɗaya ake harbawa, idan suka je sauka kan abin hari sai su saki 'ya'ya. Wannan hari na Houthis ya daki wurare da dama cikin ƙasar ta Bani Yahudu. Wannan shine karo na farko da suka yi amfani da irin wannan makami. Ita kanta Isra'ila ta yi mamaki. Sai dai Isra'ila bata ɓata lokaci wajen mayar da martani, ta aika da jirage na yaƙi na sama domin sauke bama-bamai a babban birnin ƙasar Sana.
חיל האוויר תקף היום שוב.
Sojin sama sun kai hare-hare wuraren da ya kamata a Yaman a yau. Sun harfa da shugaban ƙasar da ke tsakiyar babban birnin ƙasar su Sana da kuma tashoshin wutar lantarki. Gwamnatin Houthis 'yan ta'adda a yau ɗin nan sun biya babban farashi bisa ayyukan tunzura da suka yi kan Isra'ila.
משלם ומשלם מחיר כבד מאוד.
Isra'ila jiragen yaƙi na sama 10 ta tura a lokaci guda ɗauke da bamamai manya da ƙanana. Kamar yadda kuka ji, harin nasa ya daki fadar shugaban ƙasar na Yaman, tashoshin lantarki guda biyu haɗi da ma'ajiyar man fetur guda ɗaya. Babban bidiyon harin ya nuna wuta na tashi da baƙin hayaki a birnin na Sana. Zan saka muku bidiyon harin a shafin mun Telegram. Hukumar sojan Isra'ila ta bayyana cewa harin da suka kai Yaman hari ne na ramuwar gayya bayan da ita ƙungiyar ta Houthis ta musu aman wuta. Harin da Houthis ta fara kai musu a kwanaki 2 da suka gabata. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu kuwa ya gargaɗi ƙungiyar, ya gaya masa cewa suna iya ci gaba da kai hare-haren su Isra'ila, amma kuma za su biya babban farashi. Houthis ta jima tana harba rokoki na ballistic zuwa Isra'ila, sai dai kusan dukkan su ne makaman kare samaniya Isra'ilan ke tarewa. Amma a wannan karo labarin ya sha bamban. Roka ɗaya ake harba amma ɗauke take da rokoki da dama ƙanana. Makaman kare sararin samaniya Isra'ila guda uku roka ɗaya suke iya tarewa a lokaci guda. Shi kuma wannan da Houthis ta harba, idan ya je sama rarrabewa yake zama ƙanana, kuma dukkan suna da haɗarin gaske. Hakan ya sa makaman kare sararin samaniya na Isra'ila suka gaza tare harin. Masana sun tabbatar da cewa waɗannan makamai daga Iran suke, domin sun ɓata tsawon shekaru suna son ƙera irin shi. Da haka yanzu Iran ta taimaka wa ƙungiyar Houthis da makamai domin su hari maƙiyansu da rokokin da ba su taɓa ganin irinsu ba. Tun daga ranar 1 ga watan Oktoba shekarar 2023 ne, lokacin da rikici ya ɓarke tsakanin Isra'ila da Hamas, Houthis ta fara kai hare-hare zuwa Isra'ila da sunan shiga wa Falastinawa. Duk a lokaci guda sun riƙa harar jiragen ruwa na kasuwanci da ke da alaƙa da ƙasar ta Bani Yahuda a tekun Bahar Maliya. A ran Juma'ar ta gabata, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar na Houthis ya tabbatar wa Isra'ila cewa ba za su taɓa ƙyale 'yan uwansa ba Falastina cikin baƙar wuya ko da me za su sadaukar. To wannan dai shine karo na farko da ƙasashen biyu suka fuskanci juna a sama da shekara guda. Isra'ila ta yi imanin cewa ƙungiyar ta samu tallafi ne daga gurin Iran, ta kuma lashe takobin ji da kowace irin barazana daga abokan dabin nata. Sai kuma duk a lokaci guda Iran ta nuna cewa rokokin nata sabbi da ta iya kerawa baya kawai yawa suke da shi ba, suna da haɗarin gaske. Masana sun imanin cewa wannan kamar saƙo ne Iran ɗin take aikawa Isra'ila cewa ko da gobe za ta sake haɗa su, sun shirya da wuta fiye da na baya. Yanzu bara mu ga ƙasar Ukraine. A shekaran jiya ne Ukraine ta gudanar da bikin tunawa da ranar samun yanci, shekaru 34 kenan da ɓallewa daga tarayyar Soviet. Sai dai har yanzu inuwar tarayyar Soviet ɗin na binta duk inda ta yi. Daga bikin nuna murna zuwa neman tsira da rai a yaƙin da yake shirin shiga shekara ta huɗu. Duk da cewa kwanaki 10 da so gabata akwai maganar cimma zaman lafiya akan teburi. Ina magana ne game da ganawar da aka yi a birnin Alaska. Donald Trump da Vladimir Putin sun haɗu sun gana. Sai dai da a ce wannan gana an yi ta ne domin dakatar da wannan yaƙi, to da tuni mun ga alamun hakan. Mu ɗauki makon da ya gabata a matsayin misali. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya fitar da jawabi na ƙasa baki ɗaya zuwa ga 'yan ƙasar. A wannan jawabi nasa kwata-kwata bai nuna wata alama na yin ƙasa a gwiwa ba kusan ruwan nan.
Скільки разів
Sau nawa za mu furta cewa muna son zaman lafiya, amma kuma mai ɗorewa? Shi yasa muka dogara da duka duniya. Wannan shine abin da Ukraine take a yau. Wannan shine abin da Ukraine ba za ta taɓa jin kunya ba a tarihi.
Більше в історії не буде.
Ba mu nasara ba a yaƙi, amma kuma har yanzu ban miƙa wuya ba. Saƙon da ɗan kwamidi yake son isarwa kenan. Kuma alamu sun nuna cewa Ukraine san bata da wani shiri na miƙa wuya a wannan rikici. Sai dai a cikin jawabin nasa ya ce wai Ukraine na son zaman lafiya Da goben da iya al'ummar Ukraine ne za su iya tsara ta. A fakaice dai Zelensky na nufin cewa ba zai taɓa zama hoto ba a teburin tattaunawa. Sai dai kuma babban matsalar ma ita ce, ko da a ce akwai tattauna cimma zaman lafiya, Rasha ba ta da niyyar ba da haɗin kai. Dalili, a wurin su ɗan kwamidi ba halittaccen shugaba ba ne, ba sa kallon sa a matsayin shugaban Ukraine. A cewar ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov, Putin ba zai yadda ya zauna teburi guda da Zelensky ba, saboda a ganin su bai halasta ko kuma bai kamata ya rattaba hannu kan yarjejeniya ba. Da haka ba ma tunanin diplomasiya za ta yi aiki a nan. Kuma duk a lokaci guda da shugabannin ke musayar kalamai a siyasance, sojin Ukraine na amsar gashi. Moscow ta harba rokoki zuwa birnin Kiev a ranar tunawa da samun yancin kai, sai dai Ukraine din ta mai da martani. Moscow ta zargi Kiev da harba jerin gwano na rokoki zuwa yammacin Rasha. Mafi muhimmanci ma harin da suka kai kan tashar nukiliyar Rasha da ke Kursk. Hukumar da ke sanya ido kan harkokin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya IAEA ta ce duk da cewa harin ya daki ɗaya daga cikin injinan wannan tasha ta nukiliya, gubar radiation bata fita ba kamar yadda ake tsammani. Ma'ana dai babu wata barazana sosai. Yayin da Rasha ta zargi Ukraine da harar wurare masu haɗari kamar wannan, sai dai har yanzu Ukraine ɗin bata ce komai ba dangane da wannan hari tukunna. A Amurka kuwa, mataimakin shugaban ƙasar JD Vance ya ce Rasha tuni ta miƙa wuya wa Trump a wannan yaƙi, domin a cewarsa Rasha a shirye take ta sassauci kan wasu buƙatu kamar yadda ya faɗi. Da haka menene wannan miƙa wuya da Moscow ta yi? Wannan abu na da matuƙar muhimmanci ga Ukraine, sai dai idan har babu lasisin zama a ƙungiyar NATO aikin banza ne, domin ba shi da tabbas a duk lokacin da Rasha ta ga damar wargaje shi za ta wargaje wannan tabbacin tsaro ta kai hare-harenta. Ƙungiyar NATO ita kaɗai ce za ta iya tabbatar da wannan tsaro ya zauna. Yayin da duk hakan ke faruwa kuma, Kanada ta bi ta bayan gida. Prime Minister ƙasar ya kai ziyara Ukraine domin tabbatar da cewa sojojinsa za su shiga Ukraine, amma bai yi cikakken bayani ba kan shin za su je ne da nufin taya Ukraine yaƙi ko kuma za su je ne a matsayin masu ba da shawara. A nan shi ma yana taka tsantsan.
We are working through
Muna aiki tare da ƙawayenmu da ƙungiyar masu niyya haɗi da Ukraine akan tabbacin tsaro a sararin samaniya, doron ƙasa da ruwa, kuma san ba mu cire yiwuwar aiko da sojoji ba.
On land, in the air, and the sea, and I would not exclude the presence of troops.
Abin dai a nan shine babu wanda yake so wannan yaƙi ya zama babba, amma kuma babu wanda ke so a masa kallon rago. Da haka wannan shine halin da ake ciki bayan kwanaki 10 na gana Alaska. Ukraine na nuna alamun ƙin miƙa wuya, Rasha na son yarjejeniya amma ba sa son zama da Zelensky. Amurka na cewa Rasha ai ta miƙa wuya, Zelensky ya ɗanyi sassauci. Canada na cewa za su tura soji zuwa Ukraine yayin da yaƙin ke ci gaba da ɗaukar sabon salo. Da haka wani irin ci gaba ne aka samu tun bayan gana Trump da Putin a Alaska? To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ko ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Waƙoƙin Hausa na da matuƙar daɗi sosai kuma suna yawo a faɗin duniya fiye da yadda kuke tsammani, domin akwai mutane kimanin miliyan 94 a faɗin duniya da ke amfani da harshen Hausa. Sai ya tambaya ita ce, me yasa mafi yawancin mawaƙan Hausa ba sa samun kuɗaɗe da waƙoƙinsu? Sai dai idan sun je gidan bikin an gayyace su kenan, ko kuma idan wani ya biya su waƙe shi. Ta iya yiwa mawaƙin da ka fi so yana da baiwa daidai gwargwado, sai dai a bayan fage yana ɗan fama da rashin kuɗi. Ko su sun san da wannan, musamman ma masu tasowa. Amma shin ko menene dalili? Mafi yawancin mawaƙan Hausa, musamman mawaƙan Hausa hip hop, ba sa samun kuɗi kwata-kwata da waƙoƙinsu sai ma daga ɗan baya-bayan nan. Kuma ba don waƙoƙin nasu ba daɗi ba, ko don wai ba a sauraro, ko kuma ba sa abubuwan da suka kamata, duk suna wannan. Kawai dai ku ne ba kwa sauraron waƙoƙin ta hanyoyin da suka dace har alkhairin ya je gare su. Mafi yawancin masu tsayawa da kafafuwansu a industry suna yi ne don suna da sana'a a gefe. Da yawan Hausa, ko kuma in ce da yawan 'yan arewacin Najeriya, na sauraron waƙoƙi ne ta hanyar zuwa wajen masu turi su biya kuɗi a tura musu, a maimakon amfani da hanyoyin sauraron waƙoƙi na zamani da ake kira da song streaming platforms a turance, kamar su Audiomack, Boomplay, Spotify, YouTube, Apple Music da dai sauransu. Idan har da gaske kake kana ƙaunar waƙoƙin Hausa da Hausa hip hop da mawaƙan, kana son ganin sun je wani mataki, sun cimma wani abu a rayuwa, to dole sai ka sauke ɗaya daga cikin waɗannan manhajoji a wayarka. Domin ta hanyar sauraron waƙoƙinsu za a riga biyan su 'yan kuɗaɗe, a maimakon ka je wajen mai turi ka biya shi kuɗi ya tura maka. Wannan ba talla ba ce, ba biya na suka yi ba, kawai dai nayi ne domin ina son ganin mawaƙan Hausa sun ci gaba. Kar ku manta ku yi sharing, ku yi like, ku yi comment.
Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Fcent shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukuici ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin, idan ka tara su, za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zara 'yan silallanka. Za ka iya samun daga $5, $20, har ma $100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, ga yadda za ku rijista. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section. Kuna taɓa wannan link ɗin nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓa na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama, ka zo ka taɓa send verification code. Za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda ku ga invitation code, ba sai kun saba saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password, wato mabuɗin sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a sama anan confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shikenan, ka taɓa register fakat. Kana yin login, nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan, abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in, ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu. Akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ne da kowannen su za ka iya sauyawa ya koma dala. Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan kuɗaɗen ku kuma, mu haɗu da ku a part 2 saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai, kun samu hanyar samun na data a kullum. Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2.